Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na uku. Da alama Iftale yarinya ce mai surutun tsiya da faɗi ba a tambaye ka ba. Ni ko takaicin al'amarin innata akan Baba Sa'idu ne ke damuna. Abin har ya wuce kansa ya shafi 'ya'yan cikinsa? Rabona da su Iftihal tun suna ƙanana da suka zo da babarsu, wadda abin mamaki ita suna shiri da Rabi. Saɓanin uwar gidanta da suke narka matsananciyar ƙiyayya. Shin har yanzu lokaci bai yi da ya kamata in san duk musabbabin wannan ba? Tambayar da Iftihal ta jefo min ce ta sake sani a cikin ruɗani. Abu, wai innaki ba ta da hankali ne? Na yi gaggawa juyowa na dube ta tamkar ta soka min mashi a ƙahon zuci, amma na kasa ba ta amsa. Dan ban san me zan ce mata ba. Gaskiya ne al'amarin innata ya fi kama da na masu taɓin hankali. Kuma a yadda kowa yake biyar da ita a gidan ba a ɗauke ta cikakkiyar mai hankalin ba. Kishiyoyinta ba sa kishi da ita, ba sa takaicin duk wasalan da take musu. Mijinta bai ɗauki yanayin rayuwarta da muhimmanci ba balle har ya damu da haka. Binta kawai ake da yadda take so don a zauna lafiya. To amma ni ba zan taɓa yarda da cewa da ake ina tana da taɓin hankali ba. Musamman in aka yi la'akari da irin kalaman da ke fita daga bakinta na hankali da sanin ya kamata. Illa in ce yanayin rayuwarta ne ya mai da ita haka, ya sa ta daina ƙaunar kowane ɗan adam sai mu da muka zame mata dole. Nakan tambayi kaina don me ƙiyayya ta tafi yawa akan Baba Sa'idu. Me ya mata? Me yasa ta tsane shi fiye da kowa a duniya? Me yasa ko me zai mata don ya faranta mata baya burge ta? Tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kirki, karamci da mutunci irin Baba Sa'idu ba. Kamar yadda ban taɓa ganin mutum mai arzikinsa ba. Na ɗaga kaina na duba ga makeken gidan gonarsa, dabbobin da ke ciki dukkaninsu farare sol. Girman gidan gonar kaɗai ya isa a gina gidaje guda biyar manya-manya ba tare da kowanne ya goge ɗan uwansa ba. Ita kanta Iftihal ɗin sakin baki ta yi galala. Tana kallon agwagin ruwa farare ƙal sama da guda 100 suna yawo a cikin tafki. Fararen tantabaru na Ingila suna ta tashi daga wannan ɗaki zuwa wancan. Fararen babba da jaka ɗika-ɗika goye da 'ya'yansu a cikin jakukkunansu. Fararen dawakai ƙosassu suna ta haniniya tare da harba ƙafafuwansu cikin ƙoshin lafiya. Fararen kaji broilers waɗanda ba za su ƙidayi ba, haka kwaikwayensu da suka sassaka mutum 10 ba za su iya kwashe su a yini ɗaya ba. Ko ta ina gidan gonan ya ƙayatu da tsari mai kyau. Idan ko ka nutsa cikin gidan gonar sosai, fararen raguna ne 'yan Sudan ɓuka-ɓuka masu manyan ƙahohuna cikin fili guda. Wannan ba zai burge ka ba sai ka ga fararen balbelin da ke shawagi cikin wata 'yar waya da aka zagaye su. Ga kuma tunkiyoyi da 'ya'yansu su ma farare sal, kai ka ce kullum ake musu wanka, su ma sun fi guda 100 a cikin fili guda. A can wani ƙaton fili kuwa jakin dawa ne guda uku manya-manya masu zanen fari da baƙi. Babban komi kuma cike yake da fararen kifi wato salmon, manya da ƙananan su. Kai ka ce a ɗan batta dam kake. Iftihal bakinta ya kasa rafuwa da mamaki, wai na cewar wannan din na babanta ne. Ta ɗaga kai ta yi duba ga ɗawisu korare shar, waɗanda ke shawagi akan katangar gidan, kai ka ce katangar gidan zuce saboda tsayi. Sun zubo dogayen bindin su ƙasa, wasunsu kuma sun buɗe shi cikin nuna baiwar kyau da Allah ya musu, wanda bai yi wa wata dabba ko wani tsuntsu a duniya ba. Ma'aikatan wajen suka tsinko mata kayan marmari suka wanke suka sako mata a cikin kwando a matsayinta na baƙuwa da bata taɓa zuwa ba, kuma ɗiya ga Baba Sa'idu. Amma ta kasa sha, sai tambaya take wai shekaru nawa baba ya kwashe yana asasa wannan gidan gonar. Wannan ai yafi ƙarfin a kira shi da gidan gona sai gidan zu. Na ce mata kin taɓa ganin gidan zu da babu kura babu zaki ba damisa? Na dai ji an ce tun yana sakandire ya fara asasa gidan gonar da 'yan tsirarin dabbobin da malam ya bashi. Amma bata fara haɓaka ba sai dawowar shi karatu daga Turai. A sanyaye ta ce amma baba me yasa bai taɓa gaya mana yana da wannan gidan gonar ba? Na girgiza kai ina faɗin ban sani ba. Me yiwuwa yawan abubuwan da ke kansa ne suka mantar da shi. Dan shi ma sai ya zo garin nan sau uku bai zo nan ɗin ba. Duk albashin ma'aikatan ta hannun malam ake basu. Akwai shuke-shuke na kayan marmari musamman gwaiba, roman, fasa dabur, inibi, tufa, lemon zaƙi, ayaba, kashu da abarba. Muka ɗebi iya wanda za mu iya ɗiba a leda, daga nan muka tafi gidan yaya Halima. A nan muka yi sallah magariba muka ci abinci. Na yi zaton Iftihal ba za ta ci ba, musamman da yake tuwon dawa ne miyar kuka. Amma ita ce mai cewa a ƙaro mata tana siɗa hannu. Yaya Halima ko ta bata da kakken yajin daddawa mai daɗi da ta ce tana so. A kan hanyar mu ta dawowa gida Iftihal ta ce min, Abu, me yasa innarki ba za ta bari baba ya tafi da ke a samu a makaranta ɗaya ba kamar yadda baba yake so? Mu ma fa mun gama firamare, JS1 za a kai mu. Kin ga yaya Faruk ai ba za ki kewa ba.
Za ki ji daɗin zama da mamanmu don tana son ki. Na yi sauri na ce ni ma inata tana so na Iftihal, ba za ta amince ba. Na yi gaba na barta a baya. A kwanaki biyun da muka yi tare da Iftihal mun shaƙu sosai. Wasu halayenta guda biyu su suka sa ta shiga raina. Bata san menene girman kai ba, kuma bata ɗauki kanta a bakin komai ba. Duk wanda ta ga babanta na so tana girmama shi. Da za su tafi mun sha kuka, ta rantse ba za ta tafi ba sai dai a barta a wajena ko kuma a bar ni mu tafi tare. Sai da Malam ya mata alƙawarin Allah ya da wata rana Zainabu Abu gidanku za ta koma baki ɗaya, sannan ta haƙura suka tafi. Inda na daga gefe ta ce me kake nufi da wannan alƙawarin? To kada Allah ya yarda. In ma na mugun nufin kuke da shi a kaina da Zainabu kai da Sa'idin Allah ya fi ku, ba ni da kowa sai shi, don haka da shi na dogara. Na kuma tabbata zai fidda ni da Abu daga kutun gwila da sharrin Sa'idu. Muna bakin motar Baba Sa'idu yana ƙara yi min nasiha akan muhimmancin kula da sallah akan lokacinta. Ya ce da ni Zainabu idan kika kyautata sallar ki dukkanin ayyukanki za su kyautata. A kullum ki ƙoƙari ki fi ƙarfin zuciyarki. Kada ki yarda tafi ƙarfinki. Ki kiyaye waɗannan tsokokin guda biyu, harshe da zuciya. Idan kika iya musu za ki iya wa dukkanin rayuwarki. Idan suka yi kyau dukkanin al'amuranki za su yi kyau. Ki ci gaba da yi wa innarki biyayya. Kada ki taɓa yarda da kallon da ake mata na cewar ita ɗin ba ta da hankali. Idan akwai mai hankali a duniya to ita ce. Tana da kirki, tana da alheri. Yanayin rayuwa ne ya mai da ita haka. Kada ki yarda da yin mu'amala ko yaya take da namijin da ba muharraminki ba, har sai kin san kanki. Har sai kin san ke wace ce. Kada ki dinga sa abubuwa a ranki har su dame ki kamar innaki. Ta fiye kullaci. Don haka lahani ne ga lafiya da kuma ƙwaƙwalwa. Je ki gida, Allah ya ba mu alkhairi. Na juya ina tafiya a hankali, har na kai bakin ƙofa sai na sake juyowa. Shi ma baban bai shiga mota ba kallo na yake. Na dawo da sauri da na tuna ba masa addu'a da na saba ba. Na ce Baba Sa'idu Allah ya kai ka lafiya. Ya ce min amin Zainabu, Allah ya miki albarka. Muna ɗaga juna hannu ni da Iftihal direba ya ja su suka tafi. Ban koma gida ba sai da na ga ɓacewarsu a cikin rairayin ƙurar da ke bisa hanya. Dawowa ta ke na zan shiga ɗaki, amma jin muryar Malam yana ta faɗa ya sa ni dakatawa ba dan naso ba. Kin ɗauka har yanzu Zainabu yarinya ce ne? Irin abubuwan da kike nuna Sa'idu a gabanta zai sa ta sa wa kanta ayar tambaya. An yi abu ya wuce shekara da shekaru amma kullum ke sabo kike mai da shi? Rabi kullum kina girma amma kina mai da kanki baya. Idan dan kin ga ba ta yin magana ne kike masa haka a gabanta, to ina mai tabbatar miki wata rana za ta tambaye ki dalilin haka. Me za ki ce mata? Allah ma muna mishi laifi da yafi wannan ya yafe mana. Balle ke ɗan Adam, wace ce ke da ba za ki afuwa ga wanda ya saba miki ba? Inda Allah baya afuwa a gare mu da tuni ya naɗe duniyan nan saboda ɗimbin saɓan da ke cikinta. Ina jiya miki ranar da Abu za ta juya miki baya akan Sa'idu, kuma wannan a rubuce yake. Don haka ki sanya wa ranki salama. Na yi hanzari na koma soro ina ta yarfe gumi da hawaye. Ni Zainabu Abu wace irin rayuwa ce wannan? Babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi ba a yi musayan yawu a kaina ba. To ni ɗin wace ce? Kenan ba ɗaya nake da sauran ‘ya'ya su Hafsisi ba? Tunda kuwa ban taɓa jin an samu saɓanin ra'ayi a kansu ba. Kai ba ma wanda yake zancen su a cikin gidan. Kowa ya buɗe baki Zainabu, Kyauta, Abu. Kada ki dinga sa abubuwa a ranki har su dame ki kamar innaki. Domin hakan lahani ne ga lafiya da ƙwaƙwalwa. Na tuna nasihar Baba Sa'idu, da haka ne ƙoƙarin manta da wannan tunanin kada ya zamo min lahani ga ƙwaƙwalwata. Sati 2 a tsakani sai ga Faruk ba zato ba tsammani. Ai kuwa na kwashi murna ba ji ba gani, na rasa ina naka saka ina naka aje da shi don farin ciki. Duk inda ya sa kafa a cikin gidan nan nake mayar da tawa. Na liƙe masa kamar wata cingam. Shi ma cike yake da farin cikin gani na. Ya ƙara kyau da tsayi, ga wani irin gogewa da yi, jikin shi ya koma irin na Iftihal, mai santsi da taushin gani. A ɗakin Inna Dubu muke na kwanta lamu a jikinsa. Cikin ƙaramin murya na ce, ya Faruk, Iftihal bata baka saƙo ka bani ba? Ya ce ta bani mana, fara kawo salala. Murmushi ne, salalar me kake so? Ya ce ki daina wannan son jikin kamar mage, musamman kwanciya a jikin maza. Ba kowa ne na gari ba, wani maye ne, wani kuma ɗan iska. Ba ni kaɗai ba, hatta Inna Dubu ta ji kunyan maganarsa. Cewa take la ilaha illallahu, amma shi ko a jikinsa. Iyakar gaskiyar shi ya faɗa zuciyar shi sak. Cikin sanyin jiki na tashi daga jikin shi na koma can gefen Inna na takure, duk raina ya ɓaci. Bai ƙara bi ta kaina ba ya jawo jakarsa ya buɗe ya fito da damin littattafan yara, wato Genius Reader Series na Turanci guda 4 ya miƙo min. An African Night Entertainment, Akin Goes to School, Sugar Girl da kuma Boy Slave. Gashi nan in ji ta. Ya kuma fito da wani takalmi kwaba rufaffe baki mai tsananin kyau a cikin kwalinsa. Shi ma ya turo min duk in ji ta.
Ya sa hannu ya fido da ita takardar littafin memo ta sha zanen shuɗayen furanni, ita ma ya miƙo min. Na buɗe cikin zumuɗi, sai na ga ta yi rubutu layi ɗaya kacal. "Abu, please come soon." Shi kansa ya Faruk ya lura da dudokin zuwansa da nake ya sagar min da gwiwa. Don kuwa tunda na kwashi shirgina na haura kafa ne ɗakin mu bai ƙara jin ɗuriyata a gidan ba. Da daddare ya saba ni nake kai mishi abinci har ɗakinsa, amma yau sai Zulkifili ne ya kai masa. Dan bayan inna Rakiya ta kwashe tuwo ta yi kiran duniyar nan, amma ne kamar ban ji ba. Ganin Zulkifili ne ya kawo masa abinci ya tabbatar da cewa Abu fushi take. Ya yi cilli da jaridar da yake karantawa ya miƙe, sannan ya shigo cikin gida har ɗakin innata. A lokacin ina cin tuwo, sai kawai ya sa hannu cikin tuwo na yana ci. Na lura cin nasa ma har da mugunta, domin kan na kai loma ɗaya ya kai loma uku gunduma gunduma. Nan da nan ko ya cinye min tuwo. Na tsame hannuna na koma gefe ina ta kumburi. Sai ya fita ya dawo da roba da sabulu gami da ruwa a buta ya soma wanke min miyar kuka. Inna ta ce, "Mulki sai mai shi." Ya Faruk ya ce, "Kwarai kuwa, wannan ai Princess Diana ce." Ban san sanda na yi murmushi ba, ya ce, "To ko ke fa, ba ki ga yadda kika yi kyau ba. Da wannan murmushin naki mai narka zuciya, da wannan fararen idanun naki irin na Princess Diana, da wannan yalolan gashin naki irin nata. Ke na rantse da za ta ganki ma cewa za ta yi ke kanwata ce. Duk namijin da Allah ya bashi ke a matsayin mata ya yi mai baiwa da rabin addininsa. Ga dai kyau, ga kyan hali, ga hankali da addini, ga Alƙur'ani cikin kanki, ga ki da ɗaukar rayuwa da sauƙi, ban san ki da zuciya ba. A kullum kina auna abubuwa a mizani na hankali, ki yi hukunci wanda ya dace. Ban san yaushe kika koma son bin zuciya ba." Na toshe mishi baki cikin dabara ya cire hannuna, ya ce min, "Is okay, mun shirya ko abuna? Maza taso mu je ki gaya min abubuwan da kika gabatar da banana, da kuma shirye-shiryenki na tafiya babban makaranta. Duk 'ya'yan kirki suna makaranta, sai ki 'yar gatan innata da ya Faruk." Ya juya ya fita, inna ta yi mamakin mu. Da gudu na juya na je na sako bantena, na ɗora doguwar riga a kai, sannan na ɗaura ɗan ƙaramin hijabi. Na bi shi muka fita waje muka zauna akan dakalin ƙofar gidan. Garin babu hasken lantarki sai na farin wata na daren 14. Taurari ko sun yi birjik sun mamaye sararin samaniyar Subhana. Sun ƙara haskaka ta. Da yake bayan isha ne duk almajiran malam sun shiga gari bara. Dan ba duka malam ke iya ciyar da su ba saboda yawansu. Na sa hannu na lalubo 'yar akwatuna daga cikin bantena, na miƙa ya Faruk ina faɗin, "Ga amana, ka ajiye min. Dan Baba Sa'idu ya ce kada in sake inata ta kyautar min da zoben nan, a nan gaba za su min amfani." Cikin mamaki ya Faruk ya so kiciniyar buɗe akwatin. Wani haske da ya fito ya dallare mana idanu ba shiri ya mayar ya rufe. Daga inda nake ina iya jiyo irin bugun da zuciyarsa ta shiga yi da sauri da sauri. Ya sake buɗewa domin tabbatarwa, ya fito da guda ɗaya yana juya shi a hannunsa. Hasken wata da taurari na ƙara masa walƙiya. Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Shi Baba Sa'idin shi ne ya baki wannan da kansa?" Na ce, "Allah shi ne, ni ma da fari na ji tsoro, amma ya ce wai kar in sake in bawa inna. To ni kuma na gaji da ɓoyensu, kullum tare da su nake bacci, har ban ɗaki fa da su nake shiga. Shi yasa na matsi ka dawo."
Ya Faruk ya jinjina kai.
To amma ai wannan ya fi ƙarfin in aje shi a wurina. Safaya ne fa, wato shuɗin ya ƙoto. Komai na iya faruwa. Shi ma baban ban da abinsa ai bai dace baki wannan yanzu ba. Haba, sai dai in kai banki. Na dube shi da mamaki. Banki kuma ya Faruk, ba kuɗi ake ajiye a banki ba? Ya Faruk ya girgiza kai. Wannan ya fi ƙarfin kuɗi, ya fi ƙarfin zinare da diamond. Ana ajiye wasu abubuwa masu daraja a banki bayan kuɗi ma. Ya yi shiru cikin tunani mai zurfi da alama kan shi ya yi zafi. Can ya ce, "Gaya mun, wani irin hira kuke da Baba Sa'idin?" Na gaya masa irin nasihohin da yake min ne kaɗai akan sallah, sai irin wulaƙancin da inna ke mishi. Na ce abin yana damuna ya Faruk. Shin me yasa inna ta tsani Baba Sa'idu? Me ya mata kullum yake cewa ta yafe mishi tana wulaƙanta shi? Akwai alamun ruɗiya sosai a tare da yaya Faruk. Ya rasa amsar da zai bani. Daga bisani ya daure ya ce, "Ni ban san sanda kika koyi sa ido akan abin da bai shafe ki ba. Ba tare kika tashi kika gansu ba? To ki bi su da yadda kika gansu. Ni ma ban sani ba. A yanzu haka farfesa ya turo ni ne da wani al'amari mai girma wanda ban san yadda zan iya shawo kan innarki ba. Dan ta malam ba matsala ba ne, sai ita mai tsatsauran ra'ayi na rashin ƙaunar duk wani abu da ya shafi Baba Sa'idu. Yanzu haka ya turo ni da zungureriyar wasiƙa zuwa ga malam. Kansu ba da ke in tafi da ke an samar muku makaranta ke da su ifti. Amma sanin kanki ne wannan ba ƙaramin aiki ya haɗa ni da shi ba, tunda shi ma ya buga ya kasa balle ni. Sannan inna Rabi na ganin mutunci na fiye da kowa. Ina tsoron abin da zai zubar da wannan mutuncin, ya raunana ƙaunata a zuciyarta. Sai dai na gamsu da hujjojin da ya bayar.
Daidai nan malam ya ƙaraso ya tadda mu. Wani almajirin mati ya riƙo masa leda. Da alama irin tsire da balangun da ya saba kawo mana ne duk dare. Yana murmushi ya ce, yaya dai? Wa da ‘'yar ƙanwarsa ne ake shawara? Muka yi murmushi dukkanmu tare da sun kuyar da kai ƙasa. Sannan ya ce, to ku tashi ku shiga ciki. Ba na son zama a cikin hasken farin watan nan, yana gadar da ciwo. Muka miƙe muka shiga ciki gaba ɗaya. Shi da malam suka shige turakan malam, ni kuma na yi ɗaki na kwanta. Na tarar da ina ta bisa sallaya tana sallah. Wannan al'ada ta ne duk daren Juma'a kwana take sallah. Takan ce wanda ya bari duniya da ƙyale-ƙyalenta suka ruɗe shi, ya manta da ambaton Allah da yawan tuba a gare shi, hakika yana cikin rafkanannu. Da haka ni ma ta koya min har ya bi jinin jikina. Sau tari nakan bi ta mi tare, har sai ƙafafuwana sun sare yawun bakina ya bushe. A can ɗakin malam kuma ko me suka ce oho. Washe gari da asuba ni dai na ga fuskan malam babu annuri. Bayan ya yi sallah asuba gari ya ɗan yi sha, misalin wajen ƙarfe 6 na safe ya shigo ɗakinmu. Inna na bisa sallaya tana lazumi har zuwa lokacin bata miƙe ba. Ni kuma ina kwance a bisa gado bayan na idar, sai dai ban iya komawa ba. Na dai rufe idona ne kawai cike da tunanin al'amuran rayuwa masu ruɗarwa. Su sanya zuciyar mutum cikin wani irin hali na rashin sanin tabbas da rashin jin daɗin rayuwa ko ta yaya. Ba a rasa ci ba, ba a rasa sha ba, ba a rasa sutura ba. Amma zukatan al'umma babu daɗi. Wannan ita ce haƙiƙanin rayuwar da ke faruwa a cikin gidanmu.
Da alama malam bai san idona biyu ba ya fara magana.
Ya ce, Rabi'atu, na zo in baki umarni ne, ba yadda ki nake nema ba. Ki yi duba zuwa ga rayuwarki. Tun daga farkonta har ƙarshe a cikin kunci take. Kina nufin a haka zaki ƙare ta? Wannan hukunci da kika yanke na tsanar Sa'idu da al'amarinsa, ba shi zai sa ba, ba kuma abin da zai rage sai dai ya ƙara dagula rayuwar Zainabu. Ki yi haƙuri ki bashi ita ya sanya ta a makaranta, tunda biki fi shi iko da ita ba. Idan kika ɗauki al'amuran rayuwa da sauƙi, wata rana sai labari. Za ki ga kamar ba a yi ba. Ke biki bar zuciyarki ta huta ba. Ita yarinya kin hana ta amfani da damar da Allah ya bata ta yin ilimi, wanda zai zamo mata gata a rayuwarta a duk inda ta tsinci kanta a gaba. Sa'idu ya gaya min hujjojinsa a cikin takarda, kuma na gamsu da su. Ya yi alkawarin duk hutu Abu za ta zo nan tare da Faruk, in ta ƙare hutunta sai a zo a tafi da ita. Idan kika sa ta a ɗaki kika kulle, me za ki mata? Ita ɗin me za ta miki? Ki duba ki ga duk sa'aninta sun wuce ta a karatu. Shekarunta 12, amma har yau bata fara sakandare ba. Sai yaushe? Sai shekarun karatun sun wuce mata? Ga su Hafsisi, duk bana za su shiga aji 3 a sakandare. Amma ita kin kama kin mummuke ta a ɗaki. Haba Rabi, ni mijinki ban ji daɗin ki ba. Abokan zamanki ba su ji daɗin ki ba. Haka ƴarki haƙuri take yi da ke. Duk da ta san babu wata uwa a duniya mai irin hali irin tata uwar. Wannan ƙaunar da kike wa Abu wace iri ce, tunda ita bata ganta ba. Wannan ba so ba ne, ƙwararta kike. In gaya miki gaskiya, idan ba za ki barta ta bi shi ba to za ta ƙullace ki, ko da bata gaya miki ba. Kuma idan Nuratu ce ba za ta yi haka ba. Take ta sa kuka a hankali tana faɗin, ni ban ce Abu kar ta yi karatu ba. Amma duk makarantun Kano a rasa wadda za a sa ta sai an tsallake har Sokoto. Ba na son Abu ta matsa daga kusa da ni ne ko yaya. Ina tsoron abin da kaje ya zo. Ba na son abin da zai ɓata ran Abu. Ba na son abin da zai illata mata mutuncinta. Duk wannan ƙaunar da take mishi ai dan bata san shi ɗin wane ne ba. Wani irin azalumi ne. Kai ma ka sani, daga ranar da ta sani ba za ta ƙara ganin girmansa ba. Ina ƙoƙarin in kare girmansa ne a idanunta, in kare nata a idanun duniya. Amma su ba sa gani. Ai shi kenan, ga ku ga abun nan, sai ku tafi da ita. Sai dai duk abin da ya biyo baya kada wanda ya kuka da ni. Ta fita tsakar gida ta bar shi a ɗakin. Wayewar garin wadda ta kasance Juma'a sai ga iyalin Farfesa, wato matan gidan shi guda biyu sun zo. Ya kuma turo su ne don su ƙara baiwa Inna Rabi haƙuri ta ba da Abu. Uwar gidansa Hajiya Sa'ada kuma amaryarsa Hajiya Azumi. Sai dai tuntuni babu shiri tsakanin Hajiya Sa'ada Innata. Gaba ce mai tsanani a tsakaninsu. Da haka tana shigowa ko ɗakin Inna bata kalla ba, ɗakin Inna Dubu ta shiga. Tana tafiya kai a sama, kai a ɗage, kai ka ce wata matar shugaban ƙasa ce ba matar Sa'idu ba. Ni ma dai tuntuni Allah bai haɗa jinina da Hajiya Sa'a ba saboda girman kanta. Mace ce mai ɗagawa da yawa. Na tsani mutum mai girman kai da wulaƙanta talaka. To ita kuma halinta kenan, ko ruwan gidan bai ishe ta sha ba. Da ruwanta na roba take zuwa a bayan mota da kuma sinkin abincinta a foil paper. In ta je yunwa sai ta je mota ta ci ta sha sannan ta dawo. Tabarmar gidan kuwa babu wadda ta ishe ta zama. Sai dai ta zo da irin katuwar da duma nan mai laushi irin ta zuwa picnic, ta baje a ɗakin Inna Dubu. Ta kishingiɗa suna kwasar hira da yake ‘yan uwan juna ne. An ce ma asali a nan gidan Inna ta riƙe ta, kuma malam shi ya aura Farfesa ita.
Amma da yake hajiyar birni ce, farfesan bai san haka take yi ba idan ta zo. Dama kuma yawanci zaka samu wanda tushensa talaka ne fituk, idan Allah ya masa arziki rana ɗaya shine yake irin haka. Ba wanda ya tashi kuma ya girma a cikin arzikin ba. Kamar dai amarya Hajiya Azumi kenan. Mace ce mai sauƙin kai, faran-faran da daraja kowa da zaman mutunci ya haɗa ta da shi. Hajiya Azumi tamkar ƙawa ce da Rabi, dan ba su fasa annan juna ba. Kuma idan akwai wani da ya shafi Farfesa da Inna Rabi ke kulawa, to Azumi ce. Ina mamakin hakan. Tunda kuwa ko 'ya'yan da ita Azumin ta haifa ba su tsira daga ƙiyayya Inna ba, wato su Iftihal. Amma ita idan ka gansu suna hirar rimi-rimi sai ka rantse da Allah ya da ƙanwa ne. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa Farfesa Baba Sa'idu ya turo ta ga Inna Rabi, dan ya san tana ganin mutuncin ta fiye da kowa nashi. Sun nutsa da hirar duniya, Hajiya Azumi ke gaya mata makasudin zuwan nasu takanas nata ne. Ta ce, ashe ni ba zan iya riƙe Abu tamkar Aziza ba Rabi. Na yi mamaki da Alhaji ya ce da ni wai ke kika ki amincewa da zaman Abu tare da mu. Wallahi kin ji na rantse Iftihal kullum ba ta da zance sai na Abu. Haka ɗan uwanta, babu yadda za a zauna bai ambaci Abu ba. Ba fa ɗauke miki ita zami kwata-kwata ba innar mu. Duk hutu tana nan ɗakin ki. Ƙaunar babansu Aziza da Abu Allah ne ya haɗa ta. Me zai sa ki kasa ganewa? Ba a san me Allah zai mai da Abu nan gaba ba a dalilin karatun nan har al'umma su amfane ta. Ina ta yi murmushi da bai kai zuci ba. Ta ce, ni abin naku da mijin naku ya daina bani haushi ya koma bani mamaki. Azumi ta ce, mamakin me kuma innar Abu? Ta ce, mamaki mana. ‘Yar ɗaya jallin jal da Allah ya bani amma kun saka mata ƙahon zuƙa? Kun dage sai kun raba ni da ita? Duk irin bataliyar ‘ya'yan da Allah ya baku? Saboda haɗama ko saboda me? Ku daina cewa dan Abu ta karatu ne za ta je gidanku. Kawai ku fito fili ku ce kuna so ku ƙwace ta ta zauna tare da ku. In makaranta ce har Sokoto za ta gaya Kano karatu? Azumi ta yi dariyar cin nasara ganin ta fara samo kan innar. Sannan ta ce, ayya innar Abu, ke ɗin ce aikin iya haihuwa. Abun taki a bar so ce ga kowa. Ga fara'a, ga farin jini. Yarinya ce mai shiga ran mutum farar ɗaya. Idan aka sami irin su Abu suka yi ilimi mai zurfi suna da matuƙar amfani ga al'umma. Su kuma zamo ababen alfahari ga iyayensu. Ba kya ganin komai nata? Nutsuwarta da takun rayuwarta daban yake da na sauran yara? Ki daure ki ba mu Abu. Da yadda Allah na tabbatar miki ba za ki da na sani akan hakan ba. Shi ma Faruk tunaninsa ɗaya ne da na iyayen ɗakinsa. Dan dai baya son Inna Rabi ta ƙullace shi ne kamar yadda ta ji haushin malam da ya saka baki. Yana ganin idan an bar Abu a ƙauye bata ɗanɗani rayuwar birni irin ta su Iftihal ba, bata kuma yi karatu mai tsada ta goge irin Aziza ba, to an tauye mata haƙi. Duk kyawun nan nata da yalolan baƙin gashin ta mara gyara a ƙauye za ta ƙare rayuwarta. Wataƙila ma a ɗauka a ba wani gardin ƙauyen yadda aka yi wasu Halima. Shi kuwa mai farin ciki ne da duk wani ci gaban ƙanwar tasa tilo. A ɗan zaman da ya yi na shekaru 2 da iyalin Farfesa, sai ya riƙa tambayar kansa anya rayuwa suke ko ko a daji suke. Rayuwar gidan Vice Chancellor Farfesa Sa'idu Bindawa a bar ƙauna ce kuma a bar sha'awa, a bar so ga kowa. Irin rayuwar nan ne mara takura da rashin sa ido. Kuma wannan na da nasaba da zaman da suka yi na shekaru 10 a ƙasar Ingila, inda Farfesa ya karatu tun daga digirin farko har PhD, inda dukkaninsu suka fara karatunsu. Ba rikici, ba hargitsi, babu tsana balle tsangwama a tsakanin 'ya'yansu. Ba wai dukiya ce ta yawa ko facaka da kuɗi ba, illa rayuwa ta riƙaƙƙun 'yan boko zuriyan. Komai akwai shi isasshe, ga kan kowa a buɗe, ilimi ya wadaci kowannensu. Hajiya Sa'a ma'aikaciyar gidan talabijin ce ta NTA, inda ita kuma Azumi take gynecologist a General Hospital na Sokoto. Gidan Farfesa yana cikin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya fi gaba ɗayan gidajen malaman jami'ar kyau da tsari kasancewar shi gidan VC baki ɗaya. Gaba ɗaya dai sun taru sun danne Inna Rabi sannan sun tattamke ta da jijiyoyin jikinta, musamman ita Hajiya Azumi, duk wata hujja da Inna ta kawo sai ta soke ta, ta ce bata amince za ta iya riƙe mata Abu kamar yadda ta ɗauki innar uwa ba. Malam Ali ya dubi waɗannan ƙasaitattun mutane, ba su ƙyamaci nashi ba sai shi? Ba wanne yake ji ba, illa tattalin mutunci da martaba Zainabu Abu, wanda muddin ta matsa daga kusa da shi da Rabi, ba mamaki ya faɗi a nan gaba. Abin da suke ta mummuke a tsakaninsu shekara da shekaru ya fito duniya ta sani, girma ya faɗi. To fa, wai wannan menene lallaɓa cikin duhu ne? Me ya tsakanin Rabin nan da Baba Sa'idu? Ina Nuratu take? Me ya alaƙata da Zainabu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.